Billahi sami'il alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Babban malamin addinin musulunci Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Profesa, ya yi tsokaci game da wato rikicin Najeriya da Nijar tun bayan da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya maganganu waɗanda suke da tasiri sosai a kan tsaron Najeriya da Nijar, inda ya zargi mahukuntan Najeriya da bawa Faransa mafaka a cikin ƙasar domin ta yaƙi Nijar, tare da mara wasu daga cikin zargin wasu daga cikin mahukuntan Najeriya da ɗaukar nauyin ta'addanci. Mutane da dama sun fahimci maganar Dr. Sani a baibai. Kwata-kwata Dr. Sani, ku saurari jawabansa da zan saka muku a yanzu, ba yana magana ba ne akan maganganun Tchiani ba haka suke ba. Bai karyata shugaban ƙasar Nijar ba a cikin maganganunsa. A iya fahimta ta, bai karyata shi ba, bai ma kutsa cikin magana akan abin da ya shafi siyasar Najeriya da Nijar ba. A'a, Malam ya kutsa cikin wani fage ne na tarbiyya, saboda wasu da aka samu suna cakuɗa tsakanin siyasa da zamantakewa. Ma'ana wasu waɗanda suke ƙoƙarin su riƙa zagin 'yan Najeriya ko 'yan arewacin Najeriya a dunkule saboda abin da shi Tchiani ɗin ya faɗa akan 'yan siyasar Najeriya ɗin. Sun cakuɗa tsakanin 'yan siyasa da 'yan ƙasar. Misali, a lokacin da rikicin juyin mulkin Nijar ya taso tsakanin Tinubu wanda yake jagorantar ECOWAS da sojojin Nijar, an samu irin wannan ta faru, wasu sun riƙa zagin 'yan Najeriya, tare da kuma 'yan Najeriya da yawa su suka tashi suke cin saɓular Tinubu akan abin da yake shirin yi. To yana daga cikin rashin adalci ka kasa tantance tsakanin wanda ake rigima da shi saboda shine shugaban wata al'umma da ita kanta wannan al'ummar da take kuka da wannan ɗin ta kuma goyawa ƙasar ka baya akan abin da wannan ɗin yake shirin yi mata misali. Saboda haka malam yana magana ne akan waɗanda suka fada cikin wancan kuskure suke ta kamar zagin 'yan Najeriya, wanda wannan yana daga cikin abin da bai kamata ba, kuma wannan shine abin da ake jin tsoro tun farko. Kamar yadda a jiya da na gabatar muku da jawabin Profesa Mansur Sokoto, na yi takaitaccen kamar takaitaccen nasiha mai kama da martani game da yadda ya kira ga wato kamar lecture mai taken kishin ƙasa. Na ce ba mukamin da za a yi magana kishin ƙasa ba ne, domin da Najeriya da Nijar, cire ma magana sunan, da waɗanda ake cewa 'yan Najeriya da waɗanda ake cewa 'yan Nijar, a bisa rabon da Turawa suka yi, mecece marabarsu? Da launin fata da harshe da yare da komai babu maraba kamar da ba maraba tsakanin ni yanzu da nake magana da Dr. Sani ta fuskar launi da ta fuskar yare, balle uwa uba ta fuskar addini. To fa haka abin yake tsakanin waɗanda ake cewa 'yan Najeriya da waɗanda ake cewa 'yan Nijar, duka al'umma ɗaya ce fa, Turawa ne suka laƙaba waɗannan sunayen. Da haka bai kamata su yi tasiri ba. To da wannan ne Dr. Sani ke ta ƙoƙarin ya wayar da kan wasu. Abin mamaki, kamar da malam ya faɗa, har da wasu daga cikin malamai waɗanda suke fitowa suna kamar ɓangaranci na ƙasa, wanda wannan ba daidai ba ne. To da wannan ne nake so in ƙara kira ga masu hankali su fahimci abin da kyau da kyau da kyau da kyau, saboda 'yan siyasa suna iya ganimantar wannan damar, sai aga kamar yana rushe dukkan maganganun da Janar Abdulrahman Tchiani ya akan Najeriya da 'yan siyasar ta ne. A'a, ba wanda yake rushewa ba. Tabbas za su iya ganimantar wannan, kuma suna iya yaɗa waɗannan maganganu na Dr. Sani, sai a shashantar da tunanin mutane a ɗauka akan wancan yake magana. A'a, shi ba akan wannan yake magana ba, yana magana akan waɗanda suke nema su ɗora laifin abin da Tinubu ya yi musu da laifin abin da gwamnatin Nijar take zargin gwamnatin Tinubu ta musu da mambobinta, sai su ɗora kuma akan 'yan arewacin Najeriya musulmai 'yan uwansu waɗanda su ma ba sa mara wancan abin baya. To don haka wajibi ne mutane su tantance, domin kuwa za a iya yin amfani da irin waɗannan saƙonni na malamai kuma a cakuɗa mutane al'amarinsu, a ɗauka suna martani ne ga shi kansa Janar Tchiani ko suna rushe maganganunsa. Don haka a lura da wannan nukuɗa ɗin da kyau da kyau, kuma wannan ya isa ya sa su sauran 'yan uwa 'yan Nijar su ba da gudunmawa ga manufofin da suka sa shi Janar Tchiani waɗancan maganganu, shine daƙile abin da ake zargi na gayyato Faransa ta yi sansani a arewacin Najeriya, wanda tun kan yi magana dama 'yan Najeriya da kansu suke faɗi. Su ba da gudunmawa wajen kada su bari wato su buɗe ƙofar da za a cakuɗa al'amura har mutane su riƙa fahimtar ma kamar duk abin da shugaban ƙasa ya faɗa ba haka ba ne, wanda wannan yana ɗaya daga cikin miyagun manufofin da 'yan siyasa za su iya amfani da su. Bari kai tsaye mu saka muku jawabin Profesa Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Hafizahullah, ku ji maganganunsa, za ku fahimci abin da na gaya muku.
Nijar sun san da haka. Amma a yanzu sai ka ga wani sakarai ya taso saboda siyasar Najeriya yanzu da tsakaninsu da gwamnatin Nijar, sai ya dinga zage 'yan Najeriya. Wani da jiya na ji wallahi kasa saurari ne. Abin takaicin wani malami ne akan kujera, shi da ya kamata ya yi magana da harshen ilimi, Harshen addini. Amma wallahi abin da yake yi wani jahilin ba zai yi shi. Eh, sai yanzu aka san cewa da Najeriya da Nijar ɗaya suke. Eh, sai yanzu da aka ga cewa mun yi ƙarfi, to yanzu mun girma, mun yi kaza. Ka duba irin wannan magana ta tashanci, kuma wai malami ne yana kan kujera. Wani irin magana ce wannan? Ya kamata in mutum mai hankali ne, duk wani rikita-rikita da ake yi na siyasa ya bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar ƙasa. Yanzu ba haraji ake ta ɗauki ba daɗi a kanta ba? Ba al'ummar ƙasa ake so a ƙaƙaba ba ake ta ɗauki ba daɗi? To idan ya zanto a cikin abin da yake na ƙasar, gwamnati takan zo da wani abin da take buƙata sai ta ƙaƙaba shi ko ba a so, ina ga wata siyasa ta waje? Amma saboda gwamnati tana da wani abu da take da shi, wanda gwamnatin nan kai ma da kake nan ɗan kallo ne. Da wannan munasaba nake so in yi tsokaci akan abin da yanzu yake faruwa tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya. Wannan al'umma al'umma ce ɗaya, kamar yadda Allah ce wa inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'umma ce, al'umma ku ɗaya ce. An sani cewa waɗannan alhududul geographiya, geographical boundaries ɗin da aka sa a ƙasashe, iyakar ƙasa kaza sai kuma wata ƙasa kaza, wannan duk baturen mulkin mallaka ne ya zo shi. Ai da ba shi. Ko da ana iya cewa mutumin gari kaza gari kaza, amma ba a wani magana cewa in zaka tsallaka nan sai wannan shi ba ƙasarsa ba ce, kai ƙasar ka ce, kai abin da sauransu. Kuma dai mu a gurinmu musulmi ba abin da ya ɗaure mu muka zama abu ɗaya sai musulunci. Sama yake da duk wata rabi'a, duk wani abin da zai haɗa ka da wani bayan musulunci yake. Musulmi a ko'ina yake ɗan uwanka ne. Al-muslim akhul muslim. To bare wanda ake zaune a guri guda, al'ada ɗaya, ana magana da yare ɗaya, ana addini ɗaya, da auratayya da surkutaka da waye da waye, duk an cakuɗe an gauraye an zama abu ɗaya. A yanzu siyasa ta shigo, wannan siyasar ta sa a saki a sakarwa awam jahilai baki suna maganganu. Wannan zan yi ishara zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Nijar. Babu shakka siyasa takan sha bamban daga gari zuwa gari. Wanda kuma a yanzu kamar yadda muka sani, ƙasashenmu duk ƙasashe ma na musulmi kusan siyasar da take gudanar da su ba wai zaɓin su ba ita ce zaɓin su ba, wani abu ne da aka ƙaƙaba musu. Siyasar nan tana iya zuwa da wani abin da ba haka suke so ba, amma abin ya fi ƙarfin su ba da suka iya. Wannan duka ƙasashen musulmi nake magana, ba wai ƙasar Najeriya kaɗai ba. Yanzu ba kwanan nan aka kori Bashir ba, shekara nawa yayi? Mutanensa suna ta kuka, yana ta azabtar da su, yana rami, yana binne su, har yanzu ba a gano wasu ba, har yanzu ba a kai iya a ceto wasu ba, suna cikin ƙarƙashin ƙasa. To shikenan abin da duk yake yi sai ya shafi sauran kuma mutane da suke ƙasar a ce su suka yi. To na ji daga cikin waɗanda suke maganganu, musamman ɓangaren mutanenmu na Nijar, suna hargitsa maganar siyasa da maganar zamantakewa. Mutanen Arewa kowa ya ga yadda hankali ya tashi lokacin da aka fara maganar cewa za a yi amfani da soja, ƙarfin soja, za a je a tadar da yaƙi tsakanin Najeriya ko ECOWAS da Nijar. Ba wanda bai sa baki ba a cikin rukunin mutanen Arewa. Sarakuna sun yi magana, malamai sun yi magana, attajirai sun yi magana, wasu ma daga cikin 'yan siyasa sun yi magana. Aka yi ta zuriya har aka ga cewa wannan ƙudurin bai ci nasara ba. Wannan wani abu ne da su mutanen Nijar sun san da haka. Amma a yanzu sai ka ga wani sakarai ya taso saboda siyasar Najeriya yanzu da tsakaninsu da gwamnatin Nijar, sai ya dinga zage 'yan Najeriya. Wani da jiya na ji wallahi kasa saurari ne, Abin takaicin, wani malami ne akan kujera, shi da ya kamata ya yi magana da harshen ilimi, harshen addini, amma wallahi abin da yake yi wani jahilin ba zai yi shi. Eh, sai yanzu aka san cewa da Najeriya da Nijar ɗaya suke. Eh, sai yanzu da aka ga cewa mun yi ƙarfi, to yanzu mun girma, mun yi kaza. Ka duba irin wannan magana ta tashanci, kuma wai malami ne yana kan kujera. Wani irin magana ce wannan? Ya kamata in mutum mai hankali ne, duk wani rikita-rikita da ake yi na siyasa ya bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar ƙasa. Yanzu ba haraji ake ta ɗauki ba daɗi a kanta ba? Ba al'ummar ƙasa ake so a ƙaƙaba ba ake ta ɗauki ba daɗi? To idan ya zanto a cikin abin da yake na ƙasar, gwamnati takan zo da wani abin da take buƙata sai ta ƙaƙaba shi ko ba a so, ina ga wata siyasa ta waje? Amma saboda gwamnati tana da wani abu da take da shi, wanda gwamnatin nan kai ma da kake nan ɗan kallo ne, ihunka duk banza. Muna da iya yadda za mu iya canza gwamnatin, mu canza wani abin da muke ciki yanzu. Komai ya fi ƙarfin mutane. Saboda haka ya kamata malamai mu ɗan uwanmu na Nijar su fito su tsawatarwa da jahilansu da jahilan malamansu, a bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar Najeriya, musamman al'ummar Najeriya ta Arewa. Al'ummar Najeriya ta Arewa har yanzu suna da wannan zumunci, suna da wannan mutunci, suna kimanta zamantakewa mai kyau, saboda ba su san bambanci ba. To amma in aka bari waɗannan jahilan suke suna irin wannan, to nan ma muna da su. Kaga sai abu duk ya tashi ya rikice gaba ɗaya. Saboda haka ya kamata ni kira na zuwa ga malamai su fito su ja kunnen al'umma, a daina cakuɗa lamarin siyasar gwamnati da kuma zamantakewar al'umma. A daina wannan. Wani abu ne da zai kawo ɓaraka, zai kawo tafarraƙa. Ya za a yi ka iya raba ɗan Nijar da ɗan Najeriya? Duk yadda mutum ya so, ko su gwamnatocin ba za su iya ba. Ka ce nan duk sai ka kori ɗan Nijar daga Najeriya, sai ka koro ɗan Najeriya daga Nijar, ina abin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wani a haka ma shi zai kura kansa da kansa, tunda aka bi salsala sai koma can, ko na can ya dana. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya hana rarrabuwa. Lokaci yayi ne?
Eh.
Eh? Aha.
Saura minti 2.
Allah ce wala takunu kallazina tafarraqu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Waɗanda suke rarrabuwa su sassaɓa bayan hujja ta zo musu bayyanannu, Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan suna da azaba mai girma. Don haka kar ku zamo kamar su, irin abin da ya same su na azabar Allah kuma sai ya same ku. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bisa da ƙa'ida ta amma bi ni'mati rabbika fahaddith. A yau alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu.